Idan da wani azzalumi da ya takura maka a gurin aiki, idan da wata azzaluma da ta takura miki a gidan mijinki, idan wasu ɓarayi suna taruwa a wani guri ko wasu azzalumai suna taruwa a wani guri, kana so, kina so Allah Subhanahu wa ta'ala ya kore su daga wannan gurin, ko ba su da niyya sai sun daina zuwa wannan gurin. Haka idan wata azzaluma ne ta takura miki ta hana ki zaman lafiya da mijinki, idan kika yi mata wannan, da yaddar Allah, alfarmar Sayyidina Rasulillah, da ƙarfin ikon Allah, sai kin ga Allah ya tashe ta a gidan. Amma ‘yan uwa, kada a yi akan zalunci. Duk wanda ya aikata akan zalunci, Allah yana ji yana gani, ba mu bashi ba. Amma in dai har za ka yi ne don waɗannan azzalumai su tashi, ko a gurin aikin wani ya takura muku kuna so a kore shi a gurin aikin, ma'ana ya bar nan gurin a kawo muku wani wanda ya fi shi alkhairi, wanda zai so ku ya nuna muku ƙauna, to wannan ayar ake amfani da ita. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wa la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai taron albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan aya. Za mu yi bayanin wannan aya. Ana rubutawa ƙafa bakwai a jar takarda, a yi laya a naɗe da jan zare. Sannan kuma ana rubutawa ƙafa bakwai a allo. An gane? A allo. Amma shi da takardan wanda za a yi layan, za a buɗe daga kan sadun ɗin, mimun, mimun, mimun ɗin nan, sadun duk za a buɗe su da ta'un ɗin nan. Za a ga harafai guda bakwai ne wanda muka yi maganar za a buɗe. Sai a saka sunan waɗanda ake so su tashi daga gurin. Idan ba a san sunansu ba, sai a rubuta annas. Da niyyar su waɗannan ɓarayin ko waɗannan azzaluman ko wannan ɓarayin ko wannan azzalumin ko wannan muguwar ta fita a gurin. So sai a rubuta sunayen a ciki. Idan aka rubuta, sai a naɗe layar da jan zare. A je gurin kafin rana ta fito. Kafin rana ta fito, ko irin farkon kiran assalatu, ko kafin a kira assalatun, ko bayan an idar da sallah kafin rana ta fito, sallar subahi kenan, sai a je a haƙa a gurin a binne shi wancan rubutun da aka yi, sai a yayyafa a kan gurin. Sai ka dawo gida kafin ranar ta fito, sai ka karanta ayar 380. Ga ta za mu yi bayanin ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa kaifa iza asabatuhum bima qaddamat aydihim. Fa kaifa iza asabatuhum bima qaddamat aydihim. Fa kaifa iza asabatuhum bima qaddamat aydihim. Haka zaka karanta ƙafa 380 da yaddar Allah. Wannan ba na shakka ko wani ne ya zo ya sa ka wannan aikin, matuƙar ka tabbatar akan gaskiya ya zo, ka karɓi kuɗin su ka ci kafin ka yi aikin. Bisa sai da nan ba za ka ji kunya ba. Da ƙarfin ikon Allah ba za ka ji kunya ba. Aiki ne mujarrabi. Saboda haka ‘yan uwa a kiyaye, kada a kai aikata akan zalunci, ko dan kana jin haushin wani kada ka aikata masa, matuƙar ba akan irin mutanen da muka faɗa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Haza wassalam.